Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Hausawa dai kan ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba, yabo ko fallasa a tsawon dawowar dimokuraɗiyya Najeriya.
Nasara da aka samu shine kamar damar da aka bawa mutane 'yanci don su faɗi abin da suke so, kuma su zaɓi abin da suke so.
Ɗan Najeriya shin yaya zai yi da kansa? Zai godiya ga demokaradiyya ne ko zai godiya da yadda ya ji daɗi a da?
Ƙungiyar Dattawan Arewacin Najeriya ta yi Allah wadai da sabil da bakan da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya yi akan shugabancin majalisa ta tara. Ƙasa da awanni 24 kafin ƙaddamar da majalisar dattawa ta 10, shugaban majalisar Sanata Ahmad Lawal mai barin gado ya miƙa wuya ga zaɓin jam'iyyarsa ta APC. Tsohon ministan sufuri Hadi Sirika ya musanta zargin da ake masa na lulluɓe kura da fatan akuya akan kamfanin jirgin sama mallakin Najeriya.
Da ina buƙatar yin kamfanin jiragen sama da tuni na yi.
Waɗannan da ma wasu batutuwan siyasar na nan tafe ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abba Mika Linda mu ke muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Litinin ɗin nan ce ta zama ranar hutu ga 'yan Najeriya domin bikin cika shekaru 24 da dawowar mulkin dimokuraɗiyya, duk da yake wasu na ƙorafi dangane da yadda al'amura ke ci gaba da tafiya faɗin ƙasar nan. Ranar dai tana tunatar da 'yan Najeriya cewa a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 1999 aka kawo ƙarshen mulkin soji wanda aka daɗe ana yi tun daga lokacin da Turawan mulkin mallaka suka baiwa Najeriya 'yanci a shekarar 1960. A baya dai ana gudanar da bikin ranar ce a ranar 29 ga watan Mayun kowace shekara, kafin a shekarar da ta gabata tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo da ita 12 ga wannan watan ta Yuni da aka fi sani da June 12. A jawabansa da ya gabatar albarkacin wannan rana, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi 'yan Najeriya su kasance masu juriya da sadaukarwa a daidai wannan lokaci da ake fama da raɗaɗin cire tallafin man fetur a ƙasar nan. Tinubu ya ce matakin cire tallafin man da ya bayyana a ranar 29 ga watan Mayu da aka rantsar da shi ya ɗauki matakin ne domin ceto ƙasar nan daga hannun wasu marasa kishi da ba su damu da ɗorewar ƙasar ba sai dai na aljihunsu. Da haka ne ma shugaban ƙasar ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi sadaukarwa a wannan lokaci domin samun gobe mai kyau. To koya 'yan Najeriya ke kallon mulkin dimokuraɗiyyar tun bayan dawowarsa ƙasar nan?
Abin da yake mai da mu baya ƙarƙashin wannan tsari na demokaradiyya shine cin hanci da rashawa. Wasu tsirari daga cikin wannan al'umma, musamman mutanen da suke cikin siyasa, sun handame dukiyar al'umma, dukiyar ƙasa su suke tasarrufi da ita. An bar miliyoyin 'yan ƙasa a cikin ƙaƙanakayi, a cikin babu. Kullum muna ji yadda ake bayyana sunayen wasu daga cikin masu mulki sun sace kuɗaɗen al'umma, kuma babu wani mataki da ake ɗauka a kansu.
Wannan shine lokaci mai tsayi da muka gani na demokradiyya a wannan ƙasa tamu, kuma abin da hakan yake nunawa shine ci gaba da muka samu da kuma gogewa da muke ƙara samu akan wato harkokin mulki da kuma harka ita kanta demokradiyya.
Nasara da aka samu shine kamar damar da aka bawa mutane 'yanci don su faɗi abin da suke so, kuma su zaɓi abin da suke so. Ina ɗaya daga cikin abin da demokradiyya ta ba mu. Saboda haka in har ana bin tsarin demokradiyya ɗin kenan, idan da aka zaɓa idan ba su yi abin kirki ba, to akwai damar da aka ba su ta yin zaɓe da za su canja su.
Wasu kenan cikin 'yan Najeriya da mahangarsu akan yanayin dimokuraɗiyya a ƙasar nan. To koya masanar kimiyyar siyasar ƙasar nan ke kallon wannan rana?
Abin kaico ne a ce yau shekara sama da 20 da wani abu ana wannan mulki, amma talauci sai ka tutu yake. Wannan abin kaico ne idan kai la'akari da irin arzikin da Najeriya Allah ya ba mu na man fetur da sauransu na ma'adanai, amma a ce yau ɗan Najeriya bai iya samun cikakken abinci ya ci sau uku, ko kuma a ce yau ɗan Najeriya rashin aikin ya mai katutu ya kawo rashin zaman lafiya, cin rashawa da halin wakacika tashi ya sa 'yan Najeriya sun tashi suna kashe juna. Ɗan Najeriya shin yaya zai yi da kansa? Zai godiya ga demokaradiyya ne ko zai godiya da yadda ya ji daɗi a da?
Farfesa Habu Muhammad Fage kenan, malami a sashen koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano. Daga wannan mu dubi batun shugabancin Majalisar Tarayya ta 10, inda har yanzu ake dakon ganin yadda za ta kaya a zauren majalisar ta dattawa da kuma ta wakilai. Abin da ya fi ɗaukan hankali dai a yanzu shine yadda aka jiyo wasu kalamai da suka fito daga bakin mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima a lokacin da suke musayar kalaman baka da wasu zaɓaɓɓun majalisar Abuja. Kalaman nasa dai wasu na ganin sa a matsayin su da baka, wanda a matsayin irin nasa na mataimakin shugaban ƙasa da ya fito daga yankin arewacin Najeriya bai kamata a sa fito daga bakinsa ba, la'akari da dattijantakan al'ummar yankin. Da wannan dalili ne yasa ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ta maganta inda ta yi Allah wadai da su tare da ƙara jaddada matsayarta da cewa ya kamata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta mutunta ra'ayin 'yan majalisar kuma a barta ta zartar da hukunci akan wane ne zai jagorance ta. A taron manema labarai da ta kira a Kaduna, ƙungiyar ta bakin sakataren yaɗa labaranta Dr. Hakim Baba Ahmad ta yi ƙarin haske akan wannan batu.
Cikin maganar da ya yi, abin da aka gutsuro aka watsa ya yi ta yana ta yawo a gari shine cewa idan dai akan maganan wanda zai shugabanci majalisar dattawa ne, Kirista daga kudu wanda ba shi ma bai damu da addinin shi ba ma ya fi karɓuwa a wurinsu da musulmi mai tsananin ƙaunar imanin shi da ibadar shi. To wannan magana ba magana ce wanda ta kamata ta fito daga bakin mutum musulmi, shugaba wanda muke mutuntawa, muke ganin girman shi, ɗan arewa, kuma wanda ya sani cewa babu wani shugaba don tsananin yadda muka ɗauki musulunci da kiristanci da addinin Kirista a ƙasar nan, ba a ma baka wuri, ba a baka mukami, ba ka fara aiki a mukami sai an rantsar da kai da Ƙur'ani da Bible. Mutum shugaba ya fito ya irin wannan kalami bai kamata ba, bai cancanta ba. Shi yasa muka kira ku 'yan jarida mu nuna cewa wannan irin magana tuntuni muke cewa idan ba gwamnatin Tinubu ta janye hannunta daga hada-hada da ƙoƙarin ƙaƙaba ma 'yan majalisa shugabannin kansu ba, shugabanninsu ba, irin abin da zai haifa kenan. To gashi ko abin ya zama.
Wasu na tunanin wannan abin kila yana nasaba da yadda aka yi takarar musulmi da musulmi, suna so su ma Kirista su san ana tare.
Eh to ko ana so a san ana tare, ba za ka ce ko Kirista ai bai son Kiristan da bai damu da Kiristanci ba, balle musulmi. Duk abin da za ka faɗi ba za ka ce ba wani addini ya fi wani addini, mai imani mara imani ya fi mai imani kyau. Matsalan wannan abin da aka yi, kaga mu mun fahimce shi kuma mun faɗi a inda ya faɗa da yadda aka yi. So wasu suna nan sai su ɗauka cewa ya ce wani addini ya fi musulunci. To kaga an yi illa kuwa, kuma mu mun san ba abin da yake nufi kenan. Amma da sun bi shawarar mutuntuni cewa ku bar wannan abun, mutanen nan 109 da kuma 360 da muka zaɓa, ku bar su su ma su zaɓi shugabanninsu. Da sun bi shawarwarin mu duk wannan abun da bai zama haka nan ba.
Akwai masu tunanin cewa shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shi musulmi, shi yasa kila su suke tunanin a ba Kirista shugaban majalisa, musamman ta dattijai.
Idan waɗanda za su waɗanda za a yi musu jagoranci, wanda su ne za su zauna da shugabannin nan, kuma in suka ga dama su tsige su, suka ga dama suka ɗauki Kirista, falillahi alhamdu, ba wani matsala. Idan suka zaɓi musulmi, falillahi alhamdu, ba mu da matsala. Amma a ce za a zaɓa musu sai ka ce yaransu ko 'yan aikinsu, sannan a ce musu ku je jam'iyyoyin siyasa takwas ne a majalisa, na APC suke da shi, amma akwai na wasu jam'iyyoyi. A ce wai duka gaba ɗayanku a ce ku je ga waɗanda za ku je ku yi, sai ka ce yaransu, ai bai kamata ba.
To amma Dakta, wannan batun nunan wanda ake bukatan a zaɓa za a iya cewa ba kan tafarau ba.
Haka ne, amma kuma ba a ƙare lafiya ba. Kuma mun ga gwamnatin da aka yi da shugaban ƙasan da shugaban majalisar dattawan daga jam'iyya ɗaya suke, amma ba a zaman lafiya, amma an zauna shekara 8. Banda ma ba a zaman lafiya, aka ƙaƙaba ma shugaban majalisar dattawan laifuffuka kullum. Wani lokaci sai ya tashi ya bar shugabancin, ana zama, ya je kotu ya zauna ana mishi tuhuma, ya dawo ya zauna, amma aka ƙara shekara 8 tare. Obasanjo ya yi. Wa'annan mutane wanda ka ba shi shugaba mutum ne guda ɗaya wanda yake gobe yau suna iya sa shi gobe su cire shi.
Dr. Hakim Baba Ahmad kenan, sakataren yaɗa labaran ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya.
Amma sai dai mataimakin shugaban ƙasar, Sanata Kashin Shettima, ta cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaransa ya fitar, ya nesanta kansa da waɗannan kalamai da ake alakanta shi da su. Ya ce ba a bayyana kalaman a mahallin da aka yi su ba, kuma an canza musu ma'ana domin kawai su dace da manufar masu zagon ƙasa ga burin al'ummar Najeriya na tabbatar da haɗin kai da ci gaba. Wannan na zuwa ne ƙasa da awanni 24 a ƙaddamar da majalisa ta 10, inda shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Imo, Sanata Hope Uzodinma, ya ce shugaban majalisar dattawa mai barin gado, Sanata Ahmad Lawan, ya nuna goyon bayansa ga Sanata Godswill Akpabio, wanda jam'iyyar APC ta nuna a matsayin mai zawarcin kujerar shugabancin majalisar. Uzodinma ya bayyana haka ne a Litinin ɗin nan bayan wata ganawa da yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ci gaba da shagulgulan bikin ranar dimokuraɗiyya da ake gudanarwa a ƙasar nan. Gwamnan Imo ya ce yana da yaƙinin Akpabio da ke zaman zaɓin jam'iyyar ta APC zai yi nasarar zama shugaban majalisar dattawan ta 10. To tuni dai dama aka ji a dambarwar neman shugabancin kakakin majalisar wakilai ta tarayya, zawarawan kujerar biyu, Honorable Aliyu Betara da Honorable Yusuf Gagdi, sun janyewa Tajuddin Abbas don zama kakakin majalisar ta 10. Betara da takwaransa sun bayyana janye takarar tasa ne jim kaɗan bayan wata ganawa da suka yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shettima ƙarshen makon da ya gabata. A cikin wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta, ya nuna mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashin Shettima na tabbatar da batun janyewar. Jam'iyyar APC mai mulki dai ta zaɓi Honorable Tajuddin Abbas da Benjamin Kalu don zama kakakin majalisar da mataimakinsa a ƙunshin majalisar wakilan ƙasar nan ta 10. Kuma a Talatar nan ce ake sa ran za a ƙaddamar da sabuwar majalisar ta 10 bayan babban zaɓen da aka gudanar cikin watan Fabrairun da ya gabata. Ko da yake masana da masu shari'a kan al'amuran siyasa na ci gaba da kiraye-kiraye kan a bar demokuraɗiyya ta yi halinta yayin zaɓen shugabannin majalisar ta 10, maimakon yin ƙarfa-ƙarfa da ake zargin gwamnati na yi gabanin zaɓen shugabannin da za su jagoranci majalisun. Dr. Sa'id Ahmad Dukawa masani siyasa ne a Najeriya, ya ce akwai illoli a tattare da neman katsalandan da ɓangaren zartarwa ke yi wa majalisar akan shugabancin nata.
Illa ta farko ita ce rashin la'akari da tarihi, saboda a tarihi shugabannin majalisar da Obasanjo ya dinga naɗawa ba su cika kai gaci ba, kafin ƙarshen zango 'yan majalisa sun tsige su, sun naɗa wanda suke so. Saboda haka idan wannan gwamnatin ta Bola Tinubu ta kasa gane wannan karatun, ta dage sai ta yi ɗauki ɗora a majalisa, to babu mamaki ta gamu da matsalolin da Obasanjo ya rinka gamuwa da su a lokacin mulkinsa. Illa ta biyu kuma ita ce ta baiwa masu maganar addini tasiri.
Ba wani wanda yake da hurumin da zai tilastawa 'yan majalisa sai lalle ga iya ga waɗanda yake so ko kuma suke so, illa memba wanda suke a majalisar dattijai ko kuma majalisar wakilai ta ƙasa. Saboda haka duk wani wanda zai fito ya katsalanda ko kuma ya tsome ko kuma ya tirsasa 'yan majalisa lalle sai sun zaɓi abin da yake so, to gaskiya wannan ba tsarin demokradiyya ba ne, kuma ba abu ne wanda zai kawo zaman lafiya a cikin majalisar ba. Dan shi shugaban ƙasa in ya dage akan wannan, ba lalle ne kuma ya samu abin da yake so ba, saboda idan yawanci 'yan majalisar ba sa so, za a ringa masa tawaye, duk abin da ya kawo ba za a yarda da shi ba.
Auwal Musa Rafsanjani kenan, darakta a wata ƙungiya mai bibiyan ayyukan majalisa, da tambihinsa bayan Dr. Sa'id Ahmad Dukawa ya sauka daga kalamansa. Kafin mu je batun cece kucen da ya barke a ƙasar nan bisa zargin tsohon ministan sufuri da yi wa 'yan ƙasa rufa-rufa akan kamfanin jirgin sama mallakin Najeriya, mu dubi ziyarar da tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran Kwankwasiyya jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kai wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a makon da ya gabata. Ziyarar dai ta bar baya da ƙura, musamman ma ta yadda zazzafar cacar baka ya barke a tsakanin tsoffin gwamnonin Kano, wanda kowa yake ganin damarsa ce ta jan zaransa. A wata hira da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da a kafar BBC, ya bayyana dalilan da suka kai shi Bila, wanda ke da nasaba da aikin da a gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ke gudanarwa.
Babban abin da muka fi mai da hankali shine zaɓuɓɓuka na Senate da shugabanci da kuma na House of Reps. Kuma abin da yake so shine a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya, kuma a tabbatar da cewar mutane waɗanda suka dace sun samu shiga cikin wannan shugabanci, domin ana da buƙatar ita kanta majalisun nan ta tarayya da ita Senate domin a yi aiki tare a kai ga nasara.
Ya batun yi maka tayin mukami a gwamnatinsa?
To wancan dai sanda muka je mun tattauna wannan a Paris, kuma yau ma dai zancen ya fito, amma dai abin da muka yi shine mu bari a gama harkokin National Assembly, in ya so kuma sai a zo a zauna a yi wannan ɗin.
Akwai masu cewa za a baka ko ministan ilimi ko ministan gona, wanne minista za a baka?
To ban sani, ai ba ma gama yanke cewar ya za a yi, ya za a yi ba. Amma dai ni na sani in Allah ya yarda, indai an sami yarjejeniya wacce ta dace, ko ina aka kai mutum ya aiki, ai kaga wannan za a yi aiki kuma in Allah ya yarda za a samu nasara.
An ce ya yi tsokaci kan batun gine-gine da ake rushewa a Kano, kamar kun yi maganar batun rushe-rushe a Kano.
Wallahi mun yi, mutane da sun je sun gaya masa ƙarya, amma tun da aka yi masa bayani abin ya dake shi, abin ya ba shi mamaki. Abin ya ba shi mamaki a ce akwai wani gwamna da zai je ya sayar da wani sashi na jami'a, ya rushe gine-ginensu, ya sai a mai da gine-gine na shaguna, kuma shagunan na ma nasa ne, ya mamaki. Haka kuma maganar race course, wato filin sukuwa kenan. Shi ma duk mun yi masa bayaninsa. Mun yi masa bayani na ita kanta wajen alhazai wanda suka je suka rushe, suka je suka sayar. Haka kuma ita kanta maganar masallacin Idi. Ya ma fi damuwa da masallacin Idi, a ce mai hankali kuma wani ma da sunan musulunci ko a bashi filoti ya sayar ko ya je ya saya ya gina, ko wani ya je ce zai haya a cikin masallacin Idi. Kuma duk da cewar mun ta cewa kar fa a yi, kar fa a yi, za fa mu yi, ba fa sirri ba ne. Waɗansu sai su cewa za mu ba da, ba a ba da notice ba. To yau shekara nawa muna ba da notice? Tun da aka ce za a yanka muke cewa kar mutane su saya.
Kai masa bayanin waɗannan dalilan da sa aka gina gidan, shi me matsayarsa yanzu?
Na gaya ma, in ji Bature, he was shocked. Ai bai taɓa zata wani gwamna zai tafi ya je ya yi wannan abubuwa ba. Kuma duk abubuwan nan suna nan.
Kamar shi an ce da Gwamna Ganduje ya gana da shugaban ƙasa, kuma ya fito yana cewa da kun haɗu ma watakila da kun haɗu da kai da shi da abu mara daɗi ya faru. Kamar za mu so mu ji ko ka ji wannan bayanin, ko me za ka ce dangane da abin da ya faɗa?
Na ji, duka barazana yake. Ai duk 'ya'yana ne na siyasa waɗannan. Ba wani wanda ya san ce wai na fito ya zo ya ce wai zai kalle ni ya ce zai mun wani abu. Ai wannan an wuce wannan matsayi, amma ka san yana cikin ɓacin rai, ya yi kuskure. Kaga duk rigimar nan fa ba ta da dalili. Ba dalili ko ɗaya. Mun zauna da shi lafiya shekara da shekaru sannan nake riƙe da sitiyari.
Kana ganin idan kun haɗu ba zai iya ma komai ba ko da Kano?
A to ka gaya masa ga ni ina nan ba ina yawo ba ya gani, kuma da mu ba cikin haɗari muke ba.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, jagoran Kwankwasiyya, da ya yi ƙarin haske akan ganawarsa da shugaban ƙasa. A nan jihar Kaduna ma, bayanan da tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna kuma mai zawarcin kujerar a sabuwar da za a ƙaddamar, Honorable Yusuf Zailani, ya yi suna ci gaba da shan suka, musamman a wajen waɗanda suke ganin sun saɓa lamba. Tsohon ɗan majalisar Kawo Honorable Yusuf Salihu ya shigo da kalaman martani ga Yusuf Zailani.
Kamar yadda muka sani, ran da muka yi zama ta ƙarshe a majalisa, a wannan rana shi kakakin majalisa ya karanto wata doka wanda ya ce wannan doka daga gidan gwamnati ne, wanda yake nema wai kankare kotun shari'ar musulunci da kuma customary court. To wannan abu ya zo mana kama abin mamaki, domin mu kanmu a wannan ranar muka fara jin wannan bayani, wanda wannan doka ya ce an kawo shi akalla wata 6 kenan, 30 ga watan Janairu, wannan doka tana tare da shi. Mu yadda muka sa da ke harkar majalisa, idan an kawo doka da akan kai ta ne ofishin kilaki, kuma clerk zai rubuta cewa an kawo doka kaza. Bayan nan kuma in aka kai wannan takarda ko doka ga shi kakakin majalisa, akan kawo ta gaban majalisa a yi mata karatu na farko. Bayan an sanar da wannan doka, in aka mata karatu na farko, za a ba 'yan majalisa dama su yi muhawara akan wannan doka kamun ta je karatu na biyu. In aka yi karatu na biyu, sai a ba da dama a kai ta ga kwamiti wanda za su je su zauna su yi zama akan wannan doka. Kuma wurin zaman kwamiti, idan ya buƙaci abu mai muhimmanci kamar wannan, kan kira abin da ake cewa public hearing, inda za a ba masu ruwa da tsaki dama su ma su zo su ba da nasu, faɗi nasu ra'ayi akan wannan doka. Idan an kammala, za a dawo da ta majalisa, wannan kwamiti za su zo su ba da nasu report akan abin da suka binciko. In suka ba da report ko sakamako kenan, sa'an nan kamun a ba da dama 'yan majalisa su ƙara muhawara a kai. To a wannan gaba ne za a ba da dama ko a karɓi wannan report ɗin ko a yi watsi da ita. Ba wai kawai ka zo ka karanta doka a sama ba ka ce ka yi watsi da wannan doka. Kuma ba mu taɓa jin abu makamancin irin wannan ba. Abu ya zama kamar wasan kwaikwayo, kuma wannan abu babu alamar gaskiya cikin.
Honorable, kana gaya ma duniya cewa ku ba kuma san da wannan ma batun ba?
Ba mu sani ba. Kamar yadda ya karanta wannan doka a wannan kujera nasa, yadda duniya ta ji, haka mu ma muka ji wannan dokan. Shi ne ranar muka fara jin.
To wasu ka iya cewa me yasa martanin ya yi latti sai yanzu da ake gobe za a rantsar da sabon majalisa?
Eh, ka san abu kamar wannan, ko da misali ya yi kuskure na cewa an kawo doka ya yi watsi da ita ba bisa doka ba, to ya kamata mu ma kada mu yi kuskure wurin mai da martani.
Ya kamata lallai mu yi bincike kamun mai da martani, kuma mun yi bincike, mun je ofishin kilaki, mun je gidan gwamnati, mun bincika duk inda za mu ya kamata mu bincika, kuma yau ne muka kammala binciken mu, muka tabbatar da cewa wannan abu ba haka yake ba. Shi yasa yau muka da martani.
Yanzu kana magana ne da yawun majalisa ga baki ɗaya ko dai ra'ayinka ne wannan?
Ina magana da yawun yawanci 'yan majalisa da suka samu zama a wannan ranar, domin ka duba ko a wannan ranar da ya ce a yi watsi da wannan doka, ya kira shugaban minority leader kenan akan cewa ya yi moving motion. Idan kuna wannan wuri a ranar, minority kanshi cewa ya bashi wannan takarda, a hannun shi ya karɓa a sama, kuma ko da ya karɓa din, da ya fara karantawa sai ga bai daidai da abin da yake son a cimma manufa ba, sai kawai ya amfani da iliminsa, tunda mutum ne mai ilimi, lawyer ne, ya sa abin da yake yi, sai ya amfani da iliminsa, sai ɗayan kwaskwarima, sai ya ce "by implication it means". Kaga duk wanda ya ce "by implication", kaga ba alamun ma gaskiya cikin maganar kenan.
Honorable Yusuf Salihu Kawo kenan da kalaman martani ga Honorable Yusuf Zailani. A gefe guda kuma, tsohon ministan sufuri Hadi Sirika ya mayar da martani kan caccakar da ya sha bayan gabatar da jirgi da ke ɗauke da tambarin Najeriya Air da aka gano shatarsa aka yi daga kamfanin jirgin Ethiopia da yi masa fenti. Ministan, wanda ya ce gwamnatin ƙasar nan na da hannun jari kashi 5 kacal, ya ƙaryata zargin da ake masa da cewa yana da hannun jari a kamfanin, kamar yadda ya shaida a wata hirarsa da VOA.
A Allah sauke, ni ba da hannun jari, ba ni buƙata. Da ina buƙatar yin kamfanin jiragen sama da tuni na yi. Shekara ta yanzu 38 a wannan harkar. Kashi 5 na gwamnatin tarayya, 31 na kamfanin Emirates, kashi 15 na kamfanin Sako da kashi 49 na kamfanin Ethiopian Airlines. Suka shigo da jirgin da fenti da kala da logo na yadda zai kasance. Ba a biya kobo ba, ba wanda ya biya ko anini. A cewa jirgi ya batan dabo, gwamnati ai ba gangan bace ba. Kowa na da irin tsarin shiga kasuwa. Wannan tsari ne na masu wannan kamfanin jirgi. Ita gwamnati ai tana da rai har ranar ƙarshen da zaka bar ofis, har minti na ƙarshe. Kaddara misali sai ana gobe gwamnatin Buhari za ta ƙare. Abin Allah sauke, sai aka afka wa Najeriya da yaƙi. Sai ce to bari ya bari sai gwamnatin soja ta shigo sannan za a samu ya kasa fita.
Tsohon ministan sufuri kenan Hadi Sirika da ya mayar da martani kan zargin da ake masa akan lulluɓe kura da fatan akuya da ya yi akan kamfanin jirgi mallakin Najeriya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku, Ni Abba Mikael Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.